Ƙungiyar Ƙaura Kawai ta shirya taron manema labarai inda ta sake jaddada cikakken goyon bayanta ga gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, tare da bayyana aniyarta na ganin ya zarce wa'adi na biyu a zaɓen shekarar 2027. Ƙungiyar, wadda ke ƙarƙashin jagorancin DG Ali B. Abdulrahman Manga, Abdullahi Yalmu da Abdullahi Muhammad Gagga. Ƙungiyar ta shahara wajen marawa gwamna baya, musamman kan ayyukan ci gaba da yake aiwatarwa a faɗin jihar. A yayin taron, masu ruwa da tsaki na ƙungiyar shugabannin sun zayyano manyan ayyukan da gwamnatin jiha ta gudanar a dukkanin ƙananan hukumomi 21 na jihar Kebbi, da suka haɗa da gina asibitoci, makarantu, hanyoyi da kuma samar da ruwan sha ta hanyar gina famfunan ruwa a yankunan karkara. Da yake jawabi a gaban manema labarai, Comrade Musa Yakubu Kallamu ya bayyana cewa.
Ga yadda za a gani, ƙungiyoyi na sun ka haɗu wuri guda, wayanda sun ka zo su nuna goyon bayan su ga tahiyar shi shugaban Bola Ahmed Tinubu da shi kuma gwamna Dr. Nasiru Kauran Gwandu. Matasa ne da kuma manya wayanda sun ka daɗe cikin siyasa. Mun zo ne gaba ɗaya don mu nuna goyon bayan mu. Ba komai ba ne, irin alkhairan da muka samu na wannan gwamnati shine ba mu ƙarfin gwiwa da ya zanto gaba ɗaya mun zo mu nuna namu goyon bayan shi a mafarin wanga taron da ka gani.
Ƙaura Kawai ƙungiya ce mai fafutukar tabbatar da cewa Dr. Nasir Idris ya samu wa'adi na biyu, duba da irin nasarori da ya samu wajen inganta rayuwar al'umma. Shi ma a nasa jawabi, Comrade Ladan Mika'ilu Fakai ya jaddada ƙudurin ƙungiyar na tabbatar da matasan jihar Kebbi sun mara wa wannan gwamnati baya 100%.
Ko ina gode ma Allah da kuma wannan taron da aka yi. A taro ne wanda ya ba da tabbacin cewa Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu yana da masoya jihar Kebbi, especially gefen matasa. Akwai tabbacin cewa insha Allah wannan zaɓen da zai zo na 2027, matasa sun riga sun shirya akan cewa zaɓi guda ne, ƙaura za a yi. So babu wani, babu compromise, ƙaura ne kawai. Babu compromise, ƙaura kawai.
A ɓangaren mata kuwa, Hajiya Rukayya Manga ta ce ƙungiyar na mayar da hankali wajen wayar da kan mata, musamman na yankunan karkara, domin su fahimci ayyukan alheri da gwamnati ta aiwatar, tare da bayyana cewa gwamnati na baiwa mata damarmaki da dama. Ta ce hakan ne ya sa ƙungiyar ke ƙoƙarin tabbatar da mata sun ba da goyon baya a zaɓen shekarar 2027.
Sunana Rukayya Abdulrahman Manga, ina ɗaya daga cikin members na Ƙaura Kawai, Ƙaura Organization.
Ganin cewa zaɓen 2027 yana kusa, a wani rawa kika ganin wannan gwamnati ta taka domin ga mata, wanda mata suka cancanci su zaɓi gwamna Nasir Idris karo na biyu?
To gaskiya wannan gwamnati ta yi rawar gani a inda ta taɓa rayuwar mata da yawa, a inda an taimaka ma mata da jari, an taɓa wurin lafiya, an ba da abubuwa da yawa, an ba da sanitary towels, mata da yawa sun yi benefiting, an ba da abinci, an ba da har mata manoma ma sun samu seedlings da za su yi noma, an yi encouraging ɗinsu, masu sana'a su ma an taimaka musu, asibitota, matan da ke zuwa haihuwa su ma sun ga wani touch na gwamnati a cikin rayuwarsu. So mata suna ɗaya daga cikin waɗanda suka mori wannan gwamnati. Insha Allah, so come 2027, insha Allah mata a shirye suke da su fito domin su mara ma wannan gwamnati baya, domin a kai ga wani nasara ta biyu, domin a samu a ci gaba da wannan garaɓasa da mata ke kwasa a wannan gwamnati.
Ƙungiyar ta kuma sha alwashin zagayawa lungu da saƙo na jihar domin bayyana ayyukan alkhairin gwamna, tana mai cewa ayyukan da aka aiwatar sun cancanci a bayyana su ga al'umma. A ƙarshe, shugabanni da mambobin ƙungiyar sun yi kira ga matasa maza da mata da su kasance masu lura da ayyukan alkhairi, suna mai cewa kyawawan ayyukan ne suka saka ƙungiyar ta ga ya dace su fito fili su nuna goyon baya, tare da jaddada cewa a ra'ayinsu babu wata hamayya a shekarar 2027 face goyon bayan Ƙauran Gwandu. Aminu Garba Birnin Tudu, Bakandamiya TV.